Jangudo ya gudu, a kulle ko ina da ko ina. Impossible, ta ina ya gudu? Wannan prison ɗin babu hanyar guduwa, ta yaya ya fita? Oga, abin da mamaki fa, saboda CCTV ya nuna Jangudo ya zama mage, daga baya ya koma tsohuwa, sai kuma aka ga ya ɓace. Subhanallahi, wannan ba ƙaramin hatsabibin mutum bane ba. A kunna ƙararrawar sanarwa, sannan a kulle hanyoyin shiga da fita na gidan nan, kar a bar kowa ya shiga kuma kar a bar kowa ya fita. This is an order. Sannan ina so a haɗa min jami'an tsaron Operation Kankace Kwabo. A yi maza maza a sanarwa jami'an tsaro na cikin gida, DSS, Civil Defense, Vigilante, Road Safety, Karota, Hisba, kai a sanar kowa da kowa Jangudo ya ɓace, ana neman sa a mace ko a raye.
Waye huhu! Sai ni Jangudo amanar Kande, a radun Allah ko ba layar ɓata na fi ƙarfinku, kuma na rantse da Allah sai an dawo min da layar ɓata ta. Ƙaryar banza ƙaryar hofi, ai babu wani shegen da ya isa ya kulle ni a wani ɗan ƙaramin ɗaki. A tunaninku tunda kun ƙwashe min layata ba zan iya guduwa ba? To ga ni nan na fito. A radun Allah tun da kan jami'an tsaron da ya kama ni har zuwa kan alƙalin da ya sanadiyar zuwa na gidan prison, duk sai na yi maganin ku aradu. Na san izuwa yanzu lokacin da kuke kallo na na daɗe da guduwa. Zan ba ku shawara, kada ku she za ku wahalar da kanku wajen nema na, saboda ba za ku taɓa gani na ba. Daga nan ma ni Indiya na nufa. Yanzu kuma bari in je gidan bokanya Zinariya ta bincika min inda layar ɓatata take. Cewa tab ijan, amma kai ko bawan Allah wani laifin kake aikatawa? Me kuma ya faru? Bincike na ya nuna min cewa kaf Najeriya babu wanda ake nema sama da kai. Sannan ba iya nan kaɗai ba, bincike na ya nuna min sama da ƙasashe bakwai suna neman ka ruwa a jallo. Saboda ƙalanka ya fita wajen ƙasa sosai, kuma ya yi tafiya mai tsayi, har yanzu ban ga iyakarsa ba. Hakan ya bayyana min cewa lallai ka aikata wani babban laifin. Amma kai ko bawan Allah me kake aikatawa haka ake son a ga bayanka? Ai ba za su ga bayana ba aradu, sai dai in na juya. Wata 'yar ƙaramar shakwakiya ce kawai. Idan har kana so in taimaka maka sai ka faɗa min abin da kake aikatawa. Asalin laifin ne ya faru tun lokacin da na mallaki wata layar ɓata. Na samu matsala da 'yan sandan Najeriya. Sanadiyar haka na gudu daga Najeriya, na tsallako Maroko. Nan ma na samu matsala da sarkin garin. Ya sa a kamo ni a raye ko a mace. Na gudu airport, na maƙale a tayar jirgi. Jirgi kuma ya kawo ni nan Australia. Shi ne muna sauka aka kama ni, aka tura ni gidan gyaran hali. Ni kuma da na samu dama na tsere. Yanzu haka suna nan suna nema na. Lallai yaro ka aikata babban laifi. Amma wane taimako kake so a gurinmu? So nake ku taimaka min ku gano min inda layata take. Sannan kuma ina son karya tambaya. Wannan shi ya fi komai sauƙi. Za mu taimaka maka, amma a bisa wata buƙata tamu. In ka cika mana, to buƙatar ka kamar an biya maka ita ne. Wace buƙata ce? Zan baka wani garin magani, amma da fara sai ka kawo mana gashin bakin babban jami'in tsaron garin nan. Ka haɗa shi da garin maganin nan da zan baka. Sannan ka je gidan ajiyar kayan tarihi. Ka ce a nuna maka inda aka ajiye gawar ɗan tsito. Idan ka je wajensa ka barbaɗa masa wannan garin maganin. Af, don wannan ƙaramin aikin, wannan ai an gama.
This man Jangudo ya addabi kowa da kowa, ya sa ana mana kallon wasu wawaye. Na rantse da Allah idan na kama shi da kaina zan harbe shi. Sa, ana zargin ya koma Indiya yana tuƙin adaidaita sahu. Jiya fa aka ce min an gan shi a Ethiopia yana sai da ƙwaya. Sa, problem ɗin shine koyaushe yana canza fuska. Sa, wallahi kamar shi ne fa. Jangudo? Eh sa, shi ne. Me yasa baka faɗa tun yana ciki ba? Yallaɓai kasa magana ne, ka san hatsabibi ne. Zancen banza da hofi. Bai har yanzu bai fita ba, yana cikin division ɗin nan. Bari mu je mu kawo maka shi yanzu yanzun nan. Ka ji shashasha, ɓarawo yana yadda ka kulle ƙofa da shi ne? Ai tuntuni ya gudu, kuma duk ya ji abin da muka tattauna a kansa. Yanzu sai dai mu canza plan na kama shi. Ku je ku taho min da budurwar nan tasa Maryam, kai da duk wani wanda ya san Jangudo, ku kawo min shi yanzu yanzun nan. Eh lallai wani Bafulatani ya zo, ya ce mana shi ɗan sarkin Fulanin Najeriya ne, har na sa aka ba shi masauki na alfarma da kayan abinci da kayan alatu iri-iri.
To ai yallaɓai mu ƙannensa ne, mahaifinmu shi ne sarkin Fulanin Najeriya.
Ku ƙannensa ne kenan.
Ƙwarai kuwa sarki, ai shi ya kama ya saki na kama sai ita.
Fadawa ku tsire min su.